Tun kafin kamawar watan, to Allah yana gani yau tashi muka da wata hidimar, wasu ku sun sani, wasu kuma da yake abu ya zo a wurace ba su sani ba, amma dai mun wakilce su, walillahi alhamdu. To wannan sai ya jawo Jauful Fara da nake rubutawa, sai ƙarfe 3 na yammacin nan na yi maza na samu na tafi da littattafan tafasiri Sukkanis Sara, na fitar da ɗan abin da za a zauna yau in mun gama sallar asham. Amma na so yau ya zama a fito da sabon diwani na Riyadul Janna, kundin da aka yi mai ƙare-ƙare, mu fito da samfuran zikiran da aka ƙara a yau, a yi tsaraba da su. To amma insha Allahu ta'ala rana ita yau za mu shiri na musamman, kuma jama'a su daɗa muhimmanta shirin taho da buɗe bakinsu rana ita yau. Ai zikiri yankali kwanci. Yanzu na ga wasu suna towa suna tafiya gida, yanzu wannan kunga za su iya makara a majalisin tafsiri, kuma gashi ba a tashi daga zikiri ba, mutum ya tafi ya rage kansa yawan lada. Da haka Allah, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, a muhimmanta wannan tsarin, yana da matuƙar kyau. Kuma kusan ma sauran kwanukan fa da haka ake. Dan ni da yanzu jiya ban gama ashan ba, 8:30 mata yi jiya, 8 da yasa na makara, 8:30 ina ashan, ban gama ashan ba. Kun ga lokacin ya haɗi, ba ma gab ɗin da za a ce a tafi gidan, me za a je a yi? Sai daga tafi don ka makara kawai, ka sabbaba kanka makara, a bara karatu ba kai. Duk saboda haka jama'a, shirin ya yi farkwarai. Eh, Allah muna gode maka, Allah muna gode maka, Allah muna gode ma. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To jama'a, ga lokacin buɗe baki yayi, yanzu kuma nake farga tashi da uzurin buɗe wannan masallaci namu mai albarka yau da ya zama bagtatan ya sha'afar da ni ɗan abin da ake yi na abin nan a kawo na buɗe baki. Su kuma nan waya tana rufe suna ta nema na. To ban san bai wacce dabara za mu yi, amma dai dama na ta dai faɗa ya kamata ma a ce mutane kowa ya yi ƙoƙarin. To alhamdulillah, to shi kenan, alhamdulillah. To damuwar da na shiga kenan, sai na ga amma bari in ci da ku da zikiri. To alhamdulillah, kuma alhamdulillah, lillahi alhamdu. Me ya kai wannan daɗi jama'a? A Ramadana yanzu wanda masallaci za ku samu tumbatsai da matasa ana ambatan Allah, azumi bai ba su tsoro ko ya fasa gayyarsu ba, in ba Ashabul Kahfi war raqim ba. Allah mun gode maka. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. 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 An sha ruwa? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij anil muslimin.
Allah ka raya Abdullah, ka ɗayyaba shi, kai masa albarka, ka ba shi, ka ba mu baki ɗaya albarkar Sayyiduna Abdullah walidul asrar wal anwar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. A kira sallah. Allah ya ɗayyaba, Allah ya raya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Da an idar da sallah ka ji an kuma ɗora zikirin Allah, wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Wani ɗan uwa ɗazu yake cewa da ni, na yi sha'awar zikirin nan da kuka yi. Ya ce abin nan ya ban sha'awa. Shi ba ta fuskar hujjar abin ba, ba hujjar asali, ga wadda aka idarji an kama zikiran nan, sai ya ji wato wata nutsuwa. Sai ki gaya mun, ya fito na amna take ba a cikin wannan turmutsutsun, yake cewa wannan zikirin naku na ji daɗinsa. Tun zuwa waɗannan alkhairai bayan da za ka ji su sai inda muka bulla. Ba ma gode ba Allah. Yanzu yau jama'a da sun san arzikin da suka naɗa da irin ladan da suka labta a zo Juma'a, a Ramalan, a kama zikiri, a idar da sallah, a cigaba da zikiri, ai ta zikiri har rana ta faɗi, ana raya yinin nan da tsatsarkar ibada mafificiya, a gai buɗe baki, ai isha, ai asham, a shiga tafsiri. Wallahi al'azim, inda jama'a sun fahimci sirrin da ribar, kullum haka za a yi, ba sai juma'a ba, da kullum watan daga fara su har ƙarshe haka za a yi. Amma ana tafi a hankali da sannu-sannu, ana tafi, ana tafi, ana tafi. Fatanmu ma akai matsayin da gaba ɗayan shekarar ta tafi a haka. Wannan shine ribar rayuwa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. A'a, ai magana ce ta yadda annabi yayi, yadda kuke a gari zami ko yadda annabi yayi. To shikenan, ai ya fito ya yi daren farko, dare na biyu labari ya zo, aka taru, a na uku aka yi yawa, sai ji tsoron in ya fito Jibril zai zo ci ta zama dole, za a farlanta ta, sai ya ƙi fitowa. To amma duka biyun dai raka'a takwas ne, sallama biyu, shine abin da ya zo a riwaya. A cuci shafa'i da wuturi galiban an fi son sai ƙarshen nafila, ai saboda wani zai tashi da daddare ya ƙara, ba ma yi shafa'i da wuturi ba yanzu, sai mu bar ƙofar su buɗe, wanda ya sanya ya gama shikenan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, shikenan sai tashi shafa'insa da wuturi. Wanda kuma ya san da daddare zai kuma ƙara wani abu, to kar mu rufe mai, shikenan ci gaba da nasu abu. Amin, amin, amin. Madalla. Amin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim, برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Duk wanda yake sha'awar zai shafa'i da wuturi zai iya yi, ba laifi ba ne, za ka iya yi yanzu. Amma ga wanda ya san yana da niyyar yago zai ƙara nafulfulin, to sai ya bari sai a ƙarshe ya gama sai. Allah ya dacar da mu. Ga annabi العظيم وبوجهه الكريم بسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وآله الكرام ومن تبعهم من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أما ما تقدم من أدلة المانعين عن الخوض في لجج آيات القرآن لاستخراج غوامض حقائقه، game da abin da ya gabata na dalilan masu hana kutsawa cikin gawamidul Qur'an. Wani abar da ba ta kuɗin nan kuwa. Abin da muka gabatar jama'a na daga hujjojin masu cewa kar a kutsa cikin zurfafan ilimai na Alƙur'ani, kamar hadisin da Abu Dawud ya rawaita daga Mu'awiyah ibn Abi Sufyan mai cewa nahan nabiyyu anil ghulutat, da misali hadisin Tirmidhi da Tabarani da waninsu wanda suka rawaita daga Jundub ibn Abdullah, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qala fil qur'ani bi ra'yi fa asaba faqad akhta'a. Wanda ya magana akan a cikin alqur'ani da ra'ayi, ko da yayi daidai to yayi, ko da yayi daidai kuskure ne. Wanda Qurtubi a yawarar Razin ya ƙara wa man qala fil qur'ani bi ra'yihi fa akhta'a faqad kafara. Duk mun karanta da hadisin da ya gabata na Qurtubi cikin tafsiri da Ibn Abdushafi cikin muqaddimar Al-Muharrar al-Wajiz da waninsu daga Ummul Mu'minina Sayyida Aisha radiyallahu anha, wanda ta ce ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yufassiru al-Qur'ana illa ayan bi adadin. Annabi baya fassara alqur'ani sai wasu ɗan ayoyi da ɗan adadi. Allamahu iyahunna Jibril. Duk mun karanta. Da kamar misalin hadisin Ahmad ibn Hanbal a Musnad daga Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu, wanda yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala innama akhafu ala ummati alqur'ana wal labana. Shi ma duk mun karanta. To a gaskiya na yi waiwaye ne kan waɗannan niƙaɗi don warware su mu ci gaba, don mu fita daga cikin wannan fafaɗar shimfiɗa. To amma ni ikon Allah kuma sai wani mai ba zan ci ya fi kowa hankali ba, amma yana da hankali, kamar an mai kashifin abin da yake faruwa. Yau sai na yi ribas, ban gama shimfiɗe matsaloli ba, amma na juyo kan waɗanda na shimfiɗa baya abu ta kansu mu gama mu ji tufkar hanci mu shiga tafsiri, saboda na ga jama'a a zatona ba su ma gane me nake ba. Jawaban nan suna ganin to da na yi magana tafsiri sai in ga an fi marari, sai na ga to kar in taɓa ta lokacin mutane abin da ba su fahimci me nake ba, bar in taƙaice maganganun nan in koma tafsiri. Sai wani mai hankali kamar ya san me ake ciki, yanzu nan je same ni ya ce masu ta nuna a fara tafsirin a fara da su, mu muna fahimtar bayanan nan da ake, kuma baƙi ne a gunmu kuma muna ƙaruwa. Idan aka yanke su yanzu to ba mu san a inda za mu san waɗannan jawabai da ake mana. Sai na ce masa to wannan magana ta ga ta sanya ya mun rai, in zauna awa 20 ina bin nukuɗa ɗaya, in duba sama da littafi 100 kan in fidda ita. A daidai lokacin da ka zo kana karanta wa mutane suna ganin ka tsawaita musu. To.
Kaga ba da za ka yi nishaɗin ci gaba. Wannan abin da nake fito muku da shi, idan malamai na Allah suka gan shi, su za su san abin da nake magana ce. A gaskiya ba laifi mutane ba su fahimta ba, don wannan maganganun a tsarin mustawan masu sauraro wasu sun musu nauyi, su sun fi son a fara hikayoyin nan dai da suka saba ci, da tarihin rigingimun annabawa da al'ummarsu, da yadda aka yi kwaron kwatsa, da yadda ruwa ya ambaliya, da yadda wuta ta ƙone al'umma, ko yadda aka ɗaga gari sama aka juye. Sun fi son mu tafi nan wasu daga mutane. To Allah ya sa da jiya ya min maganan nan, wanda ya maganan nan yau, da ba wannan karatun yau zan yi ba. Da akwai abubuwan da nace bari in ƙyale salamun ƙaulan. To ai na riga na yanke, na juyo baya, gani na dawo kan nukudodin da na bari. Da so ne sai na gama shimfiɗar gingimin, sannan sai a dawo da bayanansu, an warware matsalolin, sannan sai a shiga tafsiri. To amma ku yi haƙuri, wannan ne sai mun warware su dole tunda mun faro. Waɗannan hadisai da na jajjero baya, annabi baya fassara Qur'ani sai ɗan ayoyi kaɗan. Ai mun karanta kuma ai bayanin to ya za a yi da wannan nassi, kuma me matsayin nassin. Za mu daina tafsiri ko za mu ci gaba mu saba mai? Ila ghayr hazimil ayatil al-adilla allati istanada ilayha al-mani'una, daga sauran dalilai da yawa wanda ta in kwalkwale dalilan ma dan kan ba da amsar ta tsaye, sai na ce ila gairi zalika, ya le raguwar. Fa kulluha, malaikan ci sau da yawa yana jan wani baiti, yana cewa wa idza kanatin nufusu kibaran ta'ibat fi muradiha al-ajsam. Idan ka faɗaɗa bincike dole masu sauraro su haƙuri da jin faffaɗan karatu. Shi kuma rashin faɗaɗa binciken ya jawo matsaloli da yawa da muke ciki. Da yawa daga manyan malaman da lamari na Allah ne, kusakuran nan da muke gani wallahi wasu ba su san sun yi shi ba. Wallahi cika ta Allah ce. Akwai waɗanda wallahi ba su san sun yi wannan kuskuren ba, kuma da za su ga wannan taƙibin godiya za su yi, su karɓi gyaran su gyara. Wallahi sai dai masu zance sun ce luwa kare na ne, ya ce wanda nake gani kullum. Malai yake ba mu kayar iduwa karaina, ya ce an yi almara ce, amma ya ce a zamanin da an yi wani wali da yake karamomi, amma dai a ƙarshen labarin na ga kamar almara ce. Ya zama na duk gari ana ta labarin karamomin na, amma an kasa gane wa yake yi. Yau yi waccan, gobe yi wannan, ana ta mamaki. Duk gari kuwa so yake san wani wali ne wannan haka. Turan nan ya tashi sama yana yawo da daddare sai ya faɗo. Da ya faɗo aka je aka tafi da gudu a ga wani wannan wani wali ne dama ana ta son a san shi. Da aka je sai aka aiko ashe wane ne na unguwa kaza, har da matansa a wanda aka tafi da gudun a ga wannan babban mutum. Sai suka ji ana wane ne, sai suka ce a, sai suka juya, sai suka ji ana faɗan mijinsu. Ashe wane ne, ashe ma shi ne, to me za mu magani? Sai suka juya, shi ke na zama ba wali ba tun da dai shi ne. Da sun ji wani adireshi da wani suna da wani kwatance za su je suna birgima a gabansa. Sai suka ji mijinsu ne ma ashe, sai suka yi tsaki, au ashe ma wane ne, sai suka juya. To wannan almara ce a yadda nake fahimta kar, amma mala yana yawan faɗatta a matsayin karabu da ɗan adam da abin da yake gani ya saba da shi. Inda labarinsa yake ji, to da kaga irin rawar kan da zai. Ya jama'a, izuwa ƙarshen dalilan nasu da suke wanda na faɗa muku, A gaskiyar magana sun ƙirƙire su domin su ƙuntata da'irar riwayar haƙiƙar ilimin Alƙur'ani gun waɗanda Allah ya gadan musu da sirrin Ƙur'ani daga manzan Allah. Shine sirrin, shine dalili. To duk waɗannan dalilai da suka bayar jama'a, adillatul la tasmudu amama al-mubahasa wala yaqumu laha qadamun ala ayyi hal. Dalilai ne waɗanda in aka ajiye su a teburin bincike ba za su kai nan da can ba, ƙafarsu ba za ta iya tsayuwa ba. Amma nususu sai ko amaman nusus abna biro amaman nusus, amaman nususi as-sahihati as-sarihati allati taqulu bi khilafi dhalika, ba za su iya tsayuwa ba game ga nususu sahihai sarihai da suke faɗar akasin waɗancan maganganu. Domin dama ta ƙarya kullum sunanta ƙarya, sai dai a ruwaice ta da isnadin ƙarya. Wannan maganganu duk an ƙirƙire su domin a ƙuntata da'irar cire ilimin Alƙur'ani da sirrin Alƙur'ani daga waɗanda in aka bari aka cire Alƙur'anin daga gunsu, haƙiƙa su ta fito, to abin da aka yi musu ba zai yiwu ba. Ana son amma a rufe haƙiƙarsu, a bice girmansu domin a samu dama na gididdibar da aka yi. Da haƙiƙarsu ta fito, kuna ga jama'a za su yadda a yi musu wannan? Sadda aka kai kan sayyidina al-Imam al-Hussein alaihi salam Sham a tasa da matansa daga jam a cikin bakin ƙarfe ana jansu da 'ya'ya da hadimai sun zama bayin Yazid. Sadda aka je da su a wannan yanayin, mutanen Sham na suna kaki su tofa musu, wasu na ɗiban ruwan kwata su watsa musu, suna tala'anta su domin ne bayanan da aka yi musu kansu dole su yi musu haka. An yi ƙarairai an yaɗa a kansu, su kuma ba su san su ba. Wani tsoho a ciki a fadar sai ya kaɗaita, a fadar da sai kaɗaita da Zainul Abidin alaihi salam, yana cewa to gashi yau yadda Allah ya ya ce wallahi bai komai da mu ba sai alheri. Da wannan tawaya ce da bai yi wa manyan bayansa da suka gabace mu irin wannan da ya mana ba. Sai ya fara jawo mai ayoyi na suke magana annabawan da aka kashe da waɗanda aka kora da waɗanda aka nakasa. Sai tsoho ya fara makyarkyata. Yaro ƙarami bai kai shekarun takalifi ba. Sai ce wai tsaya, kai wannan wane ne kai? Sai fara jawo masa ayoyi na ƙaraba na Ahlul Baiti alƙur'ani. In baka san mu ba, amma ka san aya kaza alƙur'ani. Yace na santa. Ya ja masa ya ce to da mu take. In baka san mu ba, ka san aya kaza. Yace na san ta, ce to da mu take. In baka san mu ba, ka san aya kaza. Yace na santa. Yace to kanmu ta sauka. Sai da tsohon nan ya rushe da kuka, ya dinga ya kama kafa sai na tsutsa. An kawo shi yana murna, yana cika, yana farin ciki da abin da aka yi musu. Sai gashi ɗan bayanai na mintuna da yaro ɗan shekara 9 ya yi mai, ya koma na tsotsar kafa, yaro yana burgima yana kururuwa. Kun ga ashe rashin sani ne jawo abin da ya same su. Rufe wannan abin da aka yi, aka hana duniya ta san suwaye su, ita ta jawo wannan abin. Mafi yawan jama'a da sun san wannan haƙiƙar, to billahi azimu a kaza su dinga yawo da su. To hikimar da aka yi ta rufe, in dai za a bar ƙofar karɓar waɗannan ilimai a buɗe gunsuwa za a karɓa. To in ku za su yi magana a karɓi iliman nan gunsu, za a jahilce su? Ko da ba mulki a hannunsu, sun gaji ulumu na haƙiƙar manzan Allah, al-khilafatul uzma. To wannan ya jawo yawaita waɗannan ƙarairai don a hana karɓar iliman, a samu damar rufe manaƙibinsu, daga baya a samu damar halaka su yadda ta faru. Allah kai mana sutura. To ya jama'a, Ga kaɗan daga dalilan da suke tabbata waɗancan maganganu duk ba gaskiya ba ne. Babu inda Allah subhanahu a matakin farko ko manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam suka hana a yi nutso gurin ciro haƙa'iƙu na Alƙur'ani, umarni ma suke. Aya ta 23 cikin suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ba za su dinga la'akari ba ne da abin da muka zuba a wannan littafi, ko ku an kukkulle zukatansu ne da makullai, don haka basirarsu ta rufe, idansu ya toshe, ba sa iya ganin sirrin Alƙur'ani. A nan Allah me yake tallatawa? A buɗe ido a yi kallon ƙyaƙyala a cikin Alƙur'ani, akwai ajiye-ajiye. Shi ne abin da a cikin mu faro daga sama. In muka koma a ta 29 cikin Sad, Allah ce ne kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyatadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Dan me muka saukar da shi? Ce liyatadabbaru ayatihi, dan su yi la'akari, dan su zurfafa tunani a cikin ayoyinsa, domin masu hankalin cikinsu su faɗaka. Ashe ba a faɗakuwa sai an zurfafa duba cikin me? Ayatul Qur'ani. Ashe hana a zurfafa alƙur'ani ba daga Allah ba ne. Dan ga dai abin da Allah ke a zurfafa, mun saukar da shi dan su zurfafa, mun yi aji aji su shiga su yi nutsu. A cikin suratul Nahl aya ta 44 Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun sauka ma da alqur'ani litubayyana lin-nasi. Kaga magana cewa an ruwaito an kaga na Aisha ta ce annabi baya fassara Qur'ani, ya zami da wannan ayar? Ya ce mun saukar da Qur'ani dan ka fassara musu shi. Litubayyana, ka bayyana, at-tabyin huwa at-tafsir, dan ka bayyana musu abin da muka kawo a dunkule, ka fito musu da shi. Sai aka ce Nana Aisha ta ce baya fassara Qur'ani. Kuna ga zai yiwu? To mu tsaya nan cikin ayoyi, mu koma cikin hadisai. Hadisi yana nan a Kitabul Ilmi cikin Sahihul Bukhari na dubu wato na 100 abubuwan da 11, ya kuma zuwa 1870, ya kuma zuwa 347, ya maimaitu 3172 saboda mahimmancinsa. Ahmad ibn Hanbal a Musnad na 1 shafi 79, Tirmizi a Sunan na 3 shafi na 80, Kitabu Diyati, babu ma ja'a la yuqtalu kafirun bi muslim, sai dai la yuqtalu muslimun bi kafir, la yuqtalu muslimun bi kafir, zai zama takdimi da ta'khiri. Hadisi na 2657 a Sananun Nasa'i, yana cikin Kitabul Qasama, babu suqu'il qawadi min al-muslimi lil kafir, juz'i na 8 shafi na 23. Ash-Shafi'i al-Imam shine Muhammad ibn Idris taqabbal Allah, ya kawo shi a cikin al-Ummu juz'i na 2 shafi na 104. Abu Dawud Tayalisi ko Abu Dawud da Tayalisi ya kawo shi a Sunanu nasa hadisi na 91. Abdurrazzaq ibn al-Hammam as-San'ani ya kawo shi cikin Musannaf 18508. Tahawi a Mushkilul Athar ko Sharhul Ma'ani, shine Sharhu Ma'ani Mushkilul Athar na Tahawi, juz'i na 2 shafi na 192.
Bazzaru ya kawo shi a Al-Bahru Zakhar, shine Musnadul Bazzar, hadisi na 486. Baihaqi cikin Sunan na 8 shafi 28 da waninsu barkatai, daga Abu Juhaifa ƙala ya ce ƙultu li Aliyin alaihi salam. Bar mu ji shi imami yana da wannan ra'ayin na cewa a bar Ƙur'ani ka a zurfafa. Abu Juhaifa ya ce na tambayi Ali alaihi salam, hal indakum shay'un min alwahyi illa ma fi kitabillah? A hannunku akwai wani abu na wahayi, ku Ahlul Baiti kenan, wanda babu alqur'ani? Qala an imami ya ce la, ba wani abu na wahayi da ya ragu da babu a alqur'ani. Wallazi falaqal habba wa bara'an nasama, ina rantsuwa da sarkin da yake fasa iri ya fidda tsiro, yake kuma fidda ɗan adam daga mahaifa, tsiro daga tsaba, ɗan adam daga mahaifa. Ina rantsuwa da sarkin da yake wannan aikin. Babu wani abu a gunmu na alƙur'ani da babu a ƙur'anin da yake hannunku. Ma a alamu, ban san wani abu na alƙur'ani wanda babu shi ba a alƙur'ani, illa faman yuɗi Allahu rajulan fil Qur'an. Abinda babu cikin Qur'ani wanda ke a gunmu shine ilhamatu da Allah yake buɗe ƙirjin bayi ya zuba, wanda suke sharhatta alƙur'ani. To wannan su ne abin da ke gunmu, fahaman yuɗihi Allahu rajulan fil Qur'ani. To wannan shine akwai shi wannan abun. To kun ji karatu? Wa ma fi hadhihi sahifa ci da wannan takarda. Duk da a ƙarshen hadisin akwai ɗan zanzana da in ba dan yadda nake lallaba ba da sai na tsaya a nan mun faɗaɗa zanzanan nan ta ƙarshe. Akwai ɗungushi a ƙarshen hadisi da yake buƙatar muƙarana hurra a fito da alamar. A'a, ya kamata ma ku wuce zami, saboda wasu bahasin nan yana musu nauyi a ƙwaƙwalwarsu, kuma ba wanda babu a gunnan, kuma kowa yana da haƙƙi. Kan mu dinga lodin da memorin wasu ba zai ɗauka ba. Wa hadha, wannan magana ta imami wadda ta zo a waɗancan littattafai, wadda take kore waɗancan maganganu na cewa ka a zurfafa, a sai dai wanda bai da zurfin ya hana a zurfafa dan kar a gane ba shi da zurfi. Masu zurfi kam sun ce lallai akwai fahaman yudihi Allahu rajulan fil Qur'ani, akwai shi, kuma wannan ma gaskiya ne. To wannan magana ta imami qarara sarihun fi wujudi ulumin mulhama yaftahu Allahu ta'ala biha ala man sha'a min salihi ibadihi. Imami yana tabbata mana cewa akwai ilman ilhama da Allah yake buɗa su shi da bawa, takan albarkar ilman wannan da ayoyin waɗancan da kuma ganin damansa da zaɓi ya sanar da kai. Wattaqullaha wa yu'allimukumullahu. Wattaqullaha wa yu'allimukumullahu. A wannan hali ne Muhyiddin ibn al-Arabi ya rubuta al-Futuhatul Makkiyya. Sadda ya zo kan wannan aya wattaqullaha yu'allimukumullahu, ya shiga jazba ya rubuta Futuhatul Makkiyya a Ka'aba. Bal qad ja'at riwayatun ta'muru bil akhdh ahli kitabi fima lam yatimma tahrifuhu min al-ulum al-munazzalati alayhi. Jama'a, ba ma imami ba wanda manzo Allah ya nassanta iyadda saƙon tawili yana kansa. Riwayoyi sun zo da suke ce mana hatta Kirista ko ma ahli kitabi gaba ɗaya, da Yahudu da Nasara, A iya karɓar iliman gurinsu waɗanda ba a canja ba. Saukakkun ciki su ma ilimai ne da annabi ya kwaɗaitar a karɓa. Ya kuma su imami maki ya ba wa ma'arifa muhimmanci, wanda yau sirrin abin yana fitowa. Yanzu irin iliman nan na kimiyya da fasaha ƙere-ƙere a gunwa ake karɓa. To da mun ƙuntata wannan da'ira yau sai ya zama a nassin addinin mu haramun ne mu je su koya mana. Amma imami ya gano, kamar da zan kawo da wasu riwayoyin, cewa a buɗa a faɗaɗa ma'arifa. Gashi mu ne shahidai akan idan ba dan da wannan maganganun ba da muna cikin rintsi a yau. Wadhalika, wannan magana ta zo fi ma akhrajahu al-Bukhari, kitabu ahadisil anbiya. Ya ka Bukhari ya kawo ta ita ma ahadisul anbiya, hadisi na 3461. Tirmidhi, kitabul ilmi, babu ma jaa fil hadisi annabi an bani Isra'ila, babi da yake bayanin karɓar ilimi gun Yahudawa, hadisi na 2669. Nan jama'a, banda na tsallake na ƙyale matsaloli, akwai wata rigima da ya kamata a tauna ta. Wasu sun yi, akwai wani hadisi sahihi, amma wasu sun masa mummuna fahimta. Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu ghayru tibai, da Musa na raye ba abin da zai loce shi sai bina. To wasu ba su fahimci hakikar me annabi ke nufi da nan ba, sai suke cewa me za a yi da Attaura, me za a yi da Injila? Annabi ya ganta a hannun Sayyidina Umaru, ya yi fushi, ya yi magana. Suke ce kulle ƙofar musayar ilimi tsakaninmu da Ahlul kitabi. Ba su fahimci hadisi ba. To nan kuma idan ba dan da na dan tsorata da yadda yanayin na ga ya zama ya fara dan na fara wuce makaɗi da rawa, da nan ma faɗaɗa maudu'in za mu yi masa fasali, a fito da me annabi yake nufi da maganar can, domin a nan gashi yana faɗar akasinta wanda annabi baya baki biyu, sai dai ya zama waccan ce ba a gane ba, ko wannan suna buƙatar haɗawa, ko ɗaya ce ta zama ba tasa ba ce. To duk biyun nasa ne yadda bincike tabbatar, sai dai ma'anar ce annan malamai suka dinga tuntuɓe, suka dinga ba da abin bisa kuskure bai bai ba haka yake nufi wa sallallahu alaihi wasallam. To amma za mu isu da kawo wannan ga marajin aje a gani, yana faɗan lallai ai musayar karɓar ilimai tsakaninmu da Ahlul kitabi, in dai ana da yaƙinin wannan abu ba a canja shi ba, in dai ana da yaƙinin wannan abu ba a shafe shi ba, ba a yi naskinsa da shari'ar mu ba, su kuma ba su canja shi ya zama jabu a shari'ar su ba. Wannan magana tana nan a cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali, juz'i na 2, shafi 159. Tahawi ya kawo ta a Sharhul Ma'ani na 4, shafi 128. Bagdadi a tarihi na 13, shafi 157. Abdurrazzaq San'ani a lamba ta 10157 cikin Musannaf. Darimi a juz'i na 1, shafi na 139. Abu Nu'aymin al-Asbahani a Hilya ta 6, shafi 78. Abu Dawud a Sunan, Kitabul Ilmi, lamba ta 3663. Ahmad dan Hanbali kuma maimaita shi a juz'i na 2, shafi na 473. Humaidi, juz'i na 2, shafi na 391, hadisi na 1195. Ibn Abi Shayba a Kitabul Adabi, babin ruksa cikin karɓar hadisan Banu Isra'ila, hadisi wato juz'i na 9, shafi na 62 a Musannafu. Ibn Hibbana a cikin Mawariduz Zam'an, shine hadisi na 109, daga Abdullahi ɗan Amru a wata hanyar, wata daga Abu Sa'idin Al-Khudri, Abdullahi ɗan Amru ibn al-As, wata hanyar takan Jabir ibn Abdullah al-Ansari, wata hanyar takan Abdurrahman ibn Sakhar, shine wa Abu Huraira ad-Dausi. Duka suka ce annabi sallallahu alaihi Wa alihi wa sallama tasliman kathira. Qala, ya ce, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda duk ya mun ƙarya da gangan, ku ji wani luɗufi, saboda me akwai ƙarerayin da ake tarwaita ana ya inganta ya sai ce muta'ammidan, da ya batta man kaza bale kawai. To da irin ƙarerayin da su ikirmata duk wanda ya ruwaita su ta kawai, amma da ya san cewa akwai wanda za a zalunta su ta iya da ƙaryar ba suna sani ba, sai ce muta'ammidan. Bayan amma bayani ka san ƙarya ce maganan nan, ka ci gaba da iyar da ita, to uzurinka ya ƙare. Falyatabawwa maq'adahu minan nar, ka nemi gun zamanka da kanka da kanka a wuta. Kun ji haɗarin a gano wannan hadisin ba na annabi ba ne, ka ci gaba da faɗarsa, ko a gano marwacin hadisin nan makaryaci ne, ka ci gaba da tafiya da shi. Illa a mustasna ya tuna wurare kaɗan. Mukan karɓa hadisin Ikirma a wasu wurare kaɗan, zan yi bayani in mun zo wajen kwankwatsa. Muna karɓar hadisan Ikirma a wasu wurare kaɗan, ba a ko'ina ba, amma da shi da ire-irensa. Allah ka kare mu. Sai ce wa ballighu anni walau aya, ku iyar da gare ni ko da aya ɗaya ka sani, kakka ta iyarwa da wani. Wa hadithu an bani Isra'ila wala haraj, ku iyar da hadisan, ku karɓa hadisan banu Isra'ila ba laifi. To ina wancan lauka na Musa yamma wasu ahu gairar tibai hadis a hadisu bani Isra'ila nawayi wanda yake cewa karɓa muharrafatu yake nufi, a hadisu na Annabi Musa yake nufi, da hadisu na Annabi Isa alayhi salam da sauran annabawansu. Ashe da magana a can akwai buƙatar ai wancan hadisi gyaran fuska. To jama'a kuna ji, masu hana a faɗaɗa bincike, masu hana a zurfafa, ga annabi na ce a tafi hakkun Yahudu da Nasara dan a faɗaɗa bincike a zurfafa, ya kuma cikin Ƙur'ani? Na ce ya cikin Ƙur'ani? Kuna ga annabin da yake girmama ilimi a wannan mustawa, yana cewa ku tafi gun Yahudu da Nasara ku karɓi ilimi bisa sharaɗin karɓar, shi kuma zai ce ku bar wa Alƙur'ani iliman cikin sa ku zurfafa na ana. Ya zama bai ba zan yana haɗa mu da Yahuda, yana hana mu mai la'akari mai tadabburin Ƙur'ani, ya rushe addinin nasa kenan sallallahu alaihi wasallam. Hasha huwa kalla. Jama'a, wa amma al-ahadithu allati rawawha fi an-nahy al-akhadh an bani Isra'ila fal murad biha, waɗannan hadisai da ake kawa ana nuna Isra'iliyat, da amma ce Isra'iliyat, Isra'iliyat, to Isra'iliyat ilimai ne, muddin sahihai ne ba a harrafa su ba, muddin muhkamai ne ba a naskin su ba, ba ka da tafarki zuwa ga Musa Isra'iliyat. Da aka ce Isra'iliyat, Isra'iliyat, da magana ka ce Isra'iliyat, amma kana karantawa kullum la nufarriqu baina ahadin min rusuli, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi, kulluna mana billahi wa mala'ikati, sai me wa kutubihi. A dinga taka tsantsan, ka dinga Bible Bible na an muharrafinsa ne za ka iya sakin magana, ka saki magana kan Bible na haƙiƙar kafiri ne kai. Shi ne sharaɗi na biyu, kullun amana ko kulluna mana billahi, kulluna mana bi mala'ikatin lahi, kulluna mana bi kutubin lahi, sannan rusulullahi su zo. Sharɗin imani na uku, ayar imani. Wacce ce ayar imani? Amanar rasul. Dole ka imani da Bible na sosan. Muna magana Bible, muna magana na sosai ne wanda aka canja Bible ne. Dole ka yi imani da Attaura, dole ka imani da Zabura. In ka kafirta da su kamar ka kafirta da Qur'ani ne. Da haka malamai su dinga taka tsantsan wurin karanta hadisin nan, suna ba da shi ba yadda yake ba. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ya tozarta Annabi Musa, ya nuna babu ruwansa da abin da aka saukar da Annabi Musa, abin da aka saukar da Annabi Musa ba shi da wani amfani.
A gun wannan al'umma ba haka yake nufi ba. Malamai su gyara wa kansu. Kuma wannan ba burga ba ce addini, ba kuma a nan ake buƙatar tsauri ba addini. Kuma wannan ma asalan ba tsauri ba ne, ta'addanci ne. Ila la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Sadda zaka dinga ganin littafin da aka sauko Annabi Musa ba a bakin komai yake ba, akwai tafrikin da ya kai wannan? Ko littafin da aka sauko da Annabi Isa ba bakin komai ba ne, akwai tafriki? To me Annabi Isa ba littafin ba? Daka ya jama'a, ma tamma tahrifu wa tazyifu aw tamma naskhuhu fi shari'atina, to shi ake faɗa. Abinda aka canja ko aka ƙirƙira, ƙagagge, muzayyafi ko muharrafi, su ake tsautarwa, kuma a nan ne ake wajabta taka tsantsan. Ko ku abin da ba a canja ba, ba a ƙirƙira ba, amma an shafe shi, to ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw misliha. Sai ka dawo kan wadda ake kai tare da girmama wadda aka shafe din. Dan Allah ya shafe hukunci, ba daidai ne ba, ba dama ka samu ka wulaƙanta wannan hukunci ba. Shi ma zunubi ne, laifi ne, dole ka girmama shi. Aya nawa ce Alƙur'ani an shafa aiki da ita? Hukuncin su gun wajabcin imani da muhkama ɗaya ne, da nasikha da mansuha a wajen alfarma darajar su ɗaya. Gun aiki ne suke da a gun alfarma darajar su ɗaya. Kuma yau da za ka cire mansuhan ayoyi daga Alƙur'ani, to ya zama abtari, bai cika ba. Ka ce tun da ba aiki da su bari mu cire su, ya zama bai cika ba. Kuma za a tuhume ka duniya da lahira da laifin canja Alƙur'ani. To hukuncin mansuhan ayoyi a Alƙur'ani shine hukuncin mansuhan ayoyi a Taura da Injila da sauran littafan da Allah ya saukar. Da fatan jama'a kuna tare da ni. Wai jama'a bayna tarafaini ma qad akhrajahu al-Bukhari. Ga wani hadisi zai tabbata mana maganar da nake. Duk hadisin da zai nuna a watsi da maganganun Ahlul kitabi ba yana nufin sahihan maganganun ba, yana nufin muharrafai ko muzayyafai, to da su ake. Wannan hadisin kuma na cikin Kitabut Tafsir, babi mai suna Qulu amanna billahi cikin Bukhari. Shine hadisi na 4455 da abuwan da 85 a cikin Sahihul Bukhari. Shine hadisi a cikin Nasa'i Al-Kubra, juz'i na 6, shafi na 426, tafsirin Suratul Ankabut cikin Nasa'i, a nan ya kawo. Suyudi Ad-Durrul Mansur fi Tafsir al-Ma'thur, juz'i na 5, shafi na 282, ya ka hadisin, ya nasabta shi, ya azoyinsa zuwa Ibnu Jarir Tabari, Ibnu Abi Hatim Razi, Ibnu Mirdawaihin Naisaburi da al-Imam al-Baihaqi cikin Shu'abul Imani ce duka sun kawo hadisin anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, ga lafazinsa: la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadzibuhum. Kaga yana haɗe maka tsakanin waccan magana da wannan. La tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadzibuhum, kar ku gaskata ma'abuta littafi, kar kuma ku ƙaryata su. Kenan kar ku gaskata su a abin da yake ba gaskiya ba, kar ku ƙaryata su a abin da yake gaskiya. Shikin wa ƙulu, idan kun ji maganar da suka faɗa ba ku san haƙiƙarta ba, in ji manzo Allah, to sai ku ce amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ilaikum wa ilahuna wa ilahukum wahid. Haka za ku gaya musu in sun faɗa abin da ba ku san haƙiƙarsa ba. Kuna ganin irin koyarwar manzon Allah. Babu addinin da zaka ga adalci da insafi da haɗa kan Ba al'ummar addinin ba, al'ummar addinai gaba da irin addinin musulunci. Mushkilar Banu Umayya da Khawariju da ta haifar mana da nasibanci, ta haifar da ta'addanci. Dole ai karatu a fito da mutane wannan haƙiƙoƙi, a daina ɗaukan ƙazantar nan ana liƙa wa addininmu. Wa huwa minha bara'atu dhibi min dami Yusufa. Hadha alhadisu jama'a wadihun fil jam'i bayna alhadithain. Wannan ya haɗe mana hadisan can biyu, da lauka na Musa wanda wasu ba su fahimta ba, da kuma haddisu an bani Isra'il wala haraj. To mu da kan magana Ummul mu'minin Sayyida Aisha radiyallahu anha. Ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yufassiru alqur'ana illa ayan bi adadin. Ba fassara Qur'ani sai ɗan ayoyi ɗan adadi. Wasu suka ɗauka kan a fassara Qur'ani du bid'a ne saboda wannan magana. To jama'a, ko kaɗan ba haka take nufi ba. Duk wanda ya kalli maganar ta a wannan ma'anar, to ya jahilci maganar, ita kuma bai mata adalci ba. Ga fassarar maganar. Mu koma hadisin Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, wanda sama da marwaici 100 ya kawo shi. Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud yana cewa, kun sana cikin alarammomi na Alƙur'ani. Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud za mu zo karatu kansa can wajen mayar da Ibn Taymiyyah martanin cewa ba a karɓi komai gun imami ba. To shi imami ba malamin sahabbai ba ne, malamin malaman su ne. Domin malaman sahabbai shine su Ibn Mas'ud, su ne su Ubayyu dan Ka'abu, Zaidu dan Sabitu radiyallahu anhu yana cikin ƙananan sahabbai, mahaddaci ne, Alaramma ne, amma irin su Ibn Abdullahi bin Mas'ud suna guba ya magana. To shi Abdullahi bin Mas'ud din radiyallahu ta'ala anhu yana alfahari da cewa iya a sura 70 ya karanta a tsangayar manzon Allah. Kun kusan Alƙur'ani sura 100 ce da 14. Nawa ta ragu? Akwai raguwa 44 da bai ba. Aina ya yi ta? A tsangayar imami ya yi. Ya ce na karanta sura 70 a gaban fiyayyen halitta. Na karanta aya 40, sura 44 a gaban fiyayyen mutane. Za mu zo gurin. Shi imami ai ba malamin ƙananan sahabbai ba ne. Ƙananan sahabbai gun almajiransa suke karɓa, za su iya karɓar ilimi gunsa ba. Malamin manyan sahabbai ne. Manyan su yake koyarwa, su kuma su koyar da ƙananansu. Za mu zo gurin wannan bayani saboda ma'aiki. Ya jama'a, ya ce yaya muke cire ƙur'ani gun annabi? Ya ce aya 10 muke, yadda yake annabi yake gudanar da tsangayarsa. Aya 10 annabi yake biya wa mutum, ba zai ƙara maka ba sai ka haddace ayoyin nan 10, hadda ƙwaƙwarar hadda, sannan ya sanar da kai ma'anonin ayoyin, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Sannan a mataki na uku ya umarce ka kaje kai aiki da su, har sai gaɓuɓɓanka sun biyu gun aikin, sai ka zo ya ƙara ma 10. To shine ma'anar baya fassara Ƙur'ani sai ‘yan ayoyi ƙididdigaggu. To kenan jama'a, yanzu idan kun gane wannan, to masu garajen a shiga tafsiri, a shiga Kun ga ashe ma gaba ɗaya ba su fahimci tsarin makarantar annabi ba. A hankali ma'aiki ke tafiya da ɗalibansa, ayoyi ke ɗauka ‘yan kaɗan, ai ta bayani, ai ta bayani, ai ta luguiguita su, sai sun zauna da haddar baƙin da ma'anar baƙin da aiki da baƙin, sannan a matsa gaba. Al'amarin da sa wasu ma suke zaton ma'anar magana can bai ma taɓa fassara Ƙur'ani zuwa ƙarshe ba, ‘yan wasu ayoyi kaɗai ya ware ya fassara, wanda rashin dukka ce ta ja haka. To yanzu kuke yi mu yi inna rududu ko mu karatu irin na makarantar manzan Allah. To in dai karatu za mu yi irin na tsangayar manzan Allah, to kun ji ga yadda yake yi. Tsorot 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 yake jawo ayoyi, yana faɗaɗa sharhi, yana ta haƙiƙin ƙira'a, sannan ai aiki, sannan ai ƙari. Ba garaje ake ba. Me muke sauri? Allah ya mana numfashi, wajen za ku jana minal jinnati wan nas. Insha Allah ta'ala ana tafi a hankali. Jama'a, mimma yadullu ala bisaqi ilmi tafsiri fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa sahabatihi al-kiram. Daga abin da ke tabbata mana magana nan da nake muku ita ce gaskiya, ilimin filla-filla ga Alƙur'ani da nutso a ma'anoninsa ya girku ne zamanin manzon Allah, ba daga baya ka kirkire shi. Zamanin manzon Allah da sahabbansa suka yi nutso a wannan fanni. Akwai hadisi wanda malaman tafsiri da yawa, musamman al-mufassirul Qannuji cikin Fathul Bayan, ya kawo makharij na hadisin da yawa, amma mawqufan ya kawo, sai dai Ibnu Adi ya raf'in maganar zuwa manzon Allah. Shi yayi waƙafin ta kan Abu Darda'i radiyallahu anhu. Ga yadda lafazin yake: la yafqahu ar-rajulu kull al-fiqh hatta yara lil qur'ani wujuhan kathiratan. Manzo Allah ya ce mutum ba zai zama faqihi iyakar lamba ba, shi ne ake cewa lamba ta ɗaya ko, sai yana iya gano wa Alƙur'ani fuskoki daban-daban daban-daban daban-daban. Mun karanta muku a tarihin Sheikh Abdulkadir yadda ya zauna aya ɗaya fassara ta launi 40. To kuma haka manzo Allah ce ba za ka zama faqihi ba sai kana iya wannan, kana iya talawuni a tafsirin Alƙur'ani. Za mu munakashar wannan. Daga nan ne ma maganar an sauka da Ƙur'ani kan harufa bakwai taski gawwa wasu duhu, sai suke ɗaukar tajwidi ƙira'o'in malaman ƙira'a ƙura'u, ba haka ba ne. In malaman ƙira'a ne sun kai 17, sananniya a ciki 10 ce, banda shawazul ƙira'a ce, amma ƙira'o'i daban-daban sun kai 17. To kaga ba ita bace ake yi dan shi na ce ala sab'ati a harufin. Jama'a, wa yu'ayyidu ma kharjahu al-jumhur, jumhur al-mufassirin sun ruwaita kamar da ya zo cikin Majma'ul Bayan daga Ibn Mas'udin qala, ya ce innal qur'ana nazal ala sab'ati harufin ma minha harfun illa wa lahu zaharun wa batnun. Shi ma wannan mawqufin marfu'i ne, hadisi ne marfu'i kuma sahihi ne, duk da malaman ce ne na ce ne suna sukansa, amma za mu zo gurin muku takharijin hanyoyin hadisin, zai ciru daga darajar husni zuwa siha. Yace an sauka da Qur'ani bisa harufa bakwai, babu wani harafi a bakwai ɗin nan face yana da zahiri da baɗini. Wa inna aliyan indahu min az-zahiri wal baɗin. Ibn Mas'ud ya ce Ali alaihi salam ya haɗa dukkan zahirin da baɗin, inji Ibn Mas'ud. Wannan magana ta Ibn Mas'ud, jama'a, Idan muka koma cikin Usudul Gaba da abin da na karanta muku a wancan kwanuka, bar kiyaye ranar ba, cewa imami alayhi salatu wassalam sahabbai na kewaye shi ba adadi a mimbari, ya ce musu saluni amma shi'tum, fa wallahi la tas'aluni an shay'in illa akhbartukum bihi, saluni an kitabillahi, saluni an sunnati rasulillahi, saluni saluni saluni. Wannan tana tabbata magana Ibn Mas'ud ya ce an haɗa masa zahiri da baɗini. Ibn Sa'ad a tasa riwar da lafazin wallahi, imami ya ce na rantsi da Allah, ma nazalat ayatun illa wa qad alimtu fi ma nazalat. Duk Qur'ani babu ayat ta sauka da ban san akan me ta sauka ba, wa alama nazalat, ban san akan wa ta sauka ba, wa aina nazalat, da ban san a ina ta sauka ba. Inna rabbi wahaba li qalban aqulan wa lisanan sa'ulan. Yace Ubangiji na ya mun walima, ya mun liyafa, ya mun baiwar zuciya mai kiyayewa da harshe mai kwakwa. Fakhruddin Razi ya kawo maganar Abu Abdurrahman As-Sulami. Abu Abdurrahman As-Sulami jama'a yana cikin almajirin sahabban annabi manya, ya shiga kowane zaure Abu Abdurrahman As-Sulami, amma ga natijar da ya fito da ita sakamakon yana da certificate na jami'ar kowane sahabi. Ya ce wallahi al'azimi ma ra'aytu ibn unsa aqra li kitabillahi min Ali wala afhama lahu minhu. Na rantsi da Allah ban ga wani ɗa da mace ta tsuguna ta haifa da ya kai Ali ya naƙalta alƙur'ani ko fahimtar ilimin cikinsa ba, alaihi salam. Kun ga duk wannan tana gaskata mana waccan magana ta Ibn Mas'ud da kuma shi magana imami din, duk kuma a ƙarƙashin sharhin me cewa alƙur'ani a bar shekar addilmiya a cikinsa, a'a ana dai ƙoƙarin a tare wanda an san in za a yi nutsan dole shine kogin. Shi kenan magana. Jama'a, idan muka Musa wannan maganganu da nake cewa alƙur'ani ai abin da ya ɓuya a cikinsa ma shi ne alƙur'ani, wannan adireshi ne. In ka ce iya wannan abin da muke karantawa iya nan aka tsashi ne Allah ke tewa wannan kirarin, babu wani abu da ya tattar a ƙunshi a ciki, to ai shikenan ka rushe Qur'ani. Domin ka musu aya ta 38 cikin suratul An'am, Allah ya ce ma farradna fil kitabi min shay, alqur'ani ba mu bar komai ba. In wannan zahirin yake nufi, abu nawa za a faɗa da babu a ciki? Sunan salloli nan ma da suke wajibi na farko babu, balle yadda za a yi su. Wajibi na farko sallah, akwai sunan sallah biyar, akwai lokutan yin su a jere, akwai yadda za a yi su. To ina ma farrada min fil kitab min shay, in wannan zahirin kake nima kake nufi? Wajiban addinin ma gashi abu da yawa babu, ashe ba shi ake nufi ba. In ka da san ka akwai wani abu alqur'ani binne baka san shi ba ne kake ganin babu. Tambayi ahlar zikiri, fasalu ahlar zikiri. In ka ce iya zahirin wannan shine an hana a nutso a abin da ya buya, ya za ka yi da aya ta 89 cikin suratul Nahl? Wa anzalna ilayka dhikra tibyanan likulli shay. Mun saukan maka da littafi da yake bayanin kowane abu. Mun bi wannan zahirin za mu samu bayanin kowane abu? Ashe akwai wani abu ɓoyayye wanda ba a zahiri ake ganin sa ba, a nan tibyana kulli shay'in yake. In muka tsaya kan waccan fahimta ta mutanen can da muka gabatar, ya zami da aya ta 52 cikin suratul Arafi? Wala qad ji'nakum bi kitabin Fassalnahu ala ilmin, ala ilmin, dukkan nau'in ilimi tafsilin sai na cikin Alƙur'ani. Jami'ul ilmi fil Qur'ani lakin taqasara anhu afhamur rijali. Ya za ka yi a zahiri babu? To ashe dole ka yadda akwai wani abu kunsashe wanda a nan ne ma sha'anin yake. In ka ce ba haka ba, ya za ka yi da aya ta 109 cikin Suratul Kahfi? Ƙul, faɗa musu ya Rasulallah, law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi la nafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Ce musu ya Rasulallah, da albiharu dukkan ruwan duniya kana midadan zai zama tawada dan a rubuta ayoyin Allah, lanafidal bahru, duk kogin zai kafe, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Allah su kare. In wannan zahirin ne, ina ganin watakila garwa ɗaya ta tawada za ta rubuta shi. Alaramma zai zauna ɗakin sai gama rubuci Alƙur'ani, ruwan unguwarsu ma bai san ana yi ba. Haka ne? Yanzu kwanaki a Adakawa na je duba suka yi raju bai da lafiya. Aka bi da ni ta zauren wani Alaramma ya rubuta ƙur'ani ko 50 ko 60, 52. Aka kai ni na ƙarma yana rubuta wani, ya ce wannan na 52 ne. Ga ruwan duniya na nan bai kafe ba, ya rubuce, ya rubuce, ya rubuce, shi kada ya rubuta 52. Ashe ba wannan zahirin Allah yake magana ba. In shi ne gashi ana tarbuce ƙur'ani, ruwan duniya bai san ana ba. Shi ko waɗannan abin da ƙur'ani ya ƙunsa, Allah na cewa da zan ce ku rubuce shi, duk ruwan duniya sai ya kafe ba ku gama rubuta. Abul Hasanin Nuri ya ce bari ba ku a misalce, ku ba ni takarda ku gani. Sun masa tambaya, me Allah yake nufi lana fi dalbahar qabl an tanfada kalimatu rabbi? Ga kullum muna rubuta Alqur'ani, wannan ce ya rubuta kaza, wannan ce kuma ruwa bai kare ba. Shi kuma Allah ya ce kalimatul lahi la yaktubuha midadun, law kana labaru midadan laha lanafida qabl an tanfada. Yace ku bani ku gani, ku ban takarda, ku bani alƙalami da tawada. Aka ɗauko ya dangwala, ya sa bismi, ai kafin ismul jalala takarda pam ta ƙone. Ya ce ku kuma kawo ta, bismi pam ta ƙone, ya kuma pam ce to duk takardar duniya za ta iya ɗauki wannan kalmomin da yake faɗa ba wannan da kuke rubuta ke magana ba. Shi yasa karatu zai zo ƙidamcin Alƙur'ani, me ƙadima Alƙur'ani, alif ba'un ta'un sa'un jimun a'un kha, ba su ba ne. Ba su ba ne. Jama'a, idan muka ce ba haka ba, ya zami da aya ta 27 cikin Suratul Luqman? Allah na cewa walawanna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Al abhuru sab'u wanda nake faɗa a ta amarsiyata, ya baitin yake nake cewa al abhuru sab'u, amarsiyar mashahidi ash-shahidul masmum rahimahullahu subhanahu. Wajudi bima qad kana amkana minki min majarin bima lam tujrihi al-abhuru sab'u.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ala faskubi ya ainu bidam'ika kifi wala takfufi madama bi jabniki dam'u.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Wasili dumu'an qala wasina wa لعلك إن أكثرت يندامل اللسق.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
وجودي بما قد كان أم كان منك من مجار بما لم تجري الأبحر السبع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أخ لي بل فوق الأخوات ليس لي سواه زميل ألتسيب بالرتع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أبى الله إلا أن تكون شهادة على أيها الخواص دابا لك النجع.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Wannan abuhur sab'u da nake faɗa iktibasi ne daga are wannan. Law anna ma fi al-ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Law anna ma fi al-ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Wannan zahirin ne ya zai karar da waɗannan manyan tekuna? Ba shi ba ne, ba wannan zahirin ba ne. ومما يدل على أن أصحاب الفهم الدقيق والقلب الرقيق قد يكتشفون من مظاهر القرآن أمورا عجيبة غريبة باطنية، ما حدث مع الإمام عليه السلام في قصة المرأة التي أمر الخليفة الثالث برجمها. Daga irin abin da yake nuna a aikace fitar da al'amura a baɗinin ƙur'ani cikin ƙiftawa ido, tasarrufatu masu ban mamaki, garibai, ajibai. Sanda aka zo da wata mace ta yi zina, ta yi ciki bayan watan ta 6 da aure, Sayyidina Usman Ibn Affan ya ce a tafi a jefe ta. Saboda me? Lana gayatul adna lil hamli la taqillu al ma'luf al ma'ruf la taqillu an sab'ati ashhurin fasa'idan. Muddar ciki na al'ada da aka saba wata 7 zuwa 9 zuwa sama, yana wuce 9, 7 bakwai ni zuwa sama, haka ne? Aka ce aje a jefe ta, zina ta yi kafin ta yi aure. Imami ya ce laisa laka alaiha sabilun, ba ka da tafarkin yin jefe ta bayan ta yi wata 6 da mijinta a ɗaki, ba ka da ikon ka jefe ta. La ya hillu laka qatluha, ba halal ba ne in ka kashe ta, ka kashe rai mumina ba da haƙƙi. Khalifa Usman Ibn Affan radiyallahu anhu ya ce wali maza, ko kana da hujja? Imami yayi murmushi ya ce ni ko nake da ita. Ka san faɗin Allah wa hamlu wa fisaluhu 30 shahara? Yace na sani. Yace ko ka san ya ce wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir? Yace na sani. Imam ya ce to ɗebe min amaini, ka kuma ka manta ya ce haulaini kamilaini liman arada an yutimma. Yace menene iddar watanni cikin haulaini kamilaini? Yace 24. Yace to kwashe mun su cikin 30. Yace saura shida. Yace to wannan ita ce hujjata. Yace fatilka hiya hujjati alayka, da wannan nake ce maka baka da ikon kashe ta, in ka kashe ta kai ma za mu kashe ka. Haddi ya hauka, to ai hukuncin wanda ya kashe mumini ba da haƙi ba kashe kistin.
Alƙur'ani ya wanke ta, ya kashe ta shikenan, ya kashe mumini ba da haƙƙi ba. Ƙur'ani ya tabbatar da ciki wata 6. Take fito da shi daga wannan lissafi. A zahirin Alƙur'ani babu, amma a baɗininsa akwai. Take fito da shi. Yake ta ku tambaye ni, ku tambaye ni. Ku tambaye ni, ku tambaye ni. Jama'a, zan tsaya nan saboda ina son za mu addu'o'i yau kashi-kashi. Addu'a ta farko, na so a zo da Alƙur'ani, ban ga alama an zo da shi ba. Ko an zo da Ƙur'ani na rabu? To shi kenan, muna da wata hanyar da za mu yi saukar Ƙur'ani. Ita ce ƙulhuwa uku. Za mu yi ƙulhuwa uku kashi-kashi. Ta farko ga Sayyidatuna Zinatuddin binti Abdussamad da take cika shekara ta 2 a wannan rana, da Allah ya karɓe ta a rana irin wannan ta Juma'a, a wata irin wannan na azumi, a yanayi irin wannan na zikiri, tana yi ana yi mata har aka kai ta makwancinta. Za mu mata ƙulhu uku kowa a nan, hadiya ga ruhinta, Allah ya kai mata kyauta kwanciyarta. Duk sanda dai mata addu'a, wajibi a kaina in haɗa da mai gidanta, saboda aka ce wali walidaika, ba wali walidatika ba. To kuma wannan zai shigo da hannaku duka, kuma ba mamatan ba, har rayayyu. Walakum bi misli zalika. Ƙulhuwa uku ta biyu za mu yi hadiyyarta ga ruhin waccan zuwa ga Amirul Jaishi da Sayyida Hafsa Zinatuddini binti Abdussamad. Ƙulhuwa da za a yi uku ta biyu, ruhin Sarkin Kano Sunusi da sarkin da ɗansa Ciroma Aminu, albarkar abin arzikin da ɗansu ya yi a yau. Sarkin Kano Sunusi na yanzu ya yi wani abin kirki. A yanzu nan ake gayan maganar masallacin nan da wasu suka je suka jujjuya ta, suka ce sai sun ƙwace zulman wa udwana. To alhamdulillah, a yau albarkar da ya je gurin nan da idansa ya ga yanayin abin nan, ya ga rashin gaskiyar da yake cikin abin. Sha'anin Allah, ban ma tuntuɓe shi na ji me ya faru, me ya gani, ya dai je gun nan, ni ma an bani gayya ɗazu na je, ya kuma gane wa idansa abin da yake faruwa. Ina nan aka mun albishir, ya sa a sanar a rediyo, wannan masallaci ya dawo min da shi. To ba abin da za mu yi mai irin mu keɓanci waɗannan magabata nasa da addu'a, da fata Allah ya musu gafara. Mu karanta Ayatul Kursi ga tsohuwarsa, tunda ita tana raye. Jama'a, mu mata Ayatul Kursi. Allah ta'ala ya ja kwananta, ya inganta lafiyarta, ya raba su lafiya. To waɗannan ƙulhuwa za mu wajahar da su biyu ga waɗannan iyaye namu, biyu a ta ɗaya kenan, ta biyu uku ke, uku ta ɗaya, uku ta biyu ga waɗannan shugabanni da a yau suka haifi ɗan da ya adalcin da za su samu rabansu na wannan abun arziki da yi. Ba mu ga abin da za mu saka masa da shi ba da ya wuce mu musu addu'a da tsohonsa da tsohuwarsa. Mu tsohuwarsa Ayatul Kursi, mu tsohonsa ƙulhuwa uku, da kakansa ma. Sannan mu ƙulhuwa uku ga iyayen dukkan waɗannan matasa da suke gudu. Ga yannan sai yau na same ta ma ta buɗe gun da safe, amma wallahi daga samun gayyan nan na sanar cewa zan je, kafin in je na tarar gu ya cike da matasan nan. Ana mamakin ce wannan ba sa kasuwa ne su, ba sa zuwa neman abinci, ba sa abin da mamaki zan ce wasu waɗannan matasa zaune kawai suke suna jiran me Abdul Jabbar zai yi. Wallahi ko ni jama'a, A daren jiya ban san zan je gun ba yau, kuma ban kwanda niyyar zani ba. Har garin Allah ya waye, har hantsi ya yi. Sannan kuma sai gashi Allah ya kawo mu na samu gayya wadda Allah yana gani na ga dama dole in bari rubutu yau sai ƙarfe 3 jawul faranna wanda daga 3 na fara rubutun na yamma zuwa dan abin da ya samu na tawo yanzu na yi, saboda na san rashin zuwa na ka iya haifar da matsala, domin waɗanda suke ta ƙulle-ƙullen nan su ba sa tsoron Allah, ba za su taɓa inda za su je su yi bayanan nan jujjuya abu suke. Kuma galiban tun da shi mutum an wace masa abu, an wace mai sharri, zai ga ya iya shi. Sun san hanyar da suke bi su jujjuya maganganu, kai kuma baka iya ba. To sai na ga bani da wata hanya da ta wuce in je gun nan in tawassuli da Ubangiji. Allah ka ganar da manyan nan abin da aka yi a gun nan na zalunci. Kun ga to haka ne, ƙwarai ƙwarai ƙwarai, barakallahu fika. Wannan tambihin naka yana da kyau, amma bari in dira bayanin da nake. Na ce zan je in tawassuli da Allah. Ni na san sun fi ni ya kulle kulle da juya zance, ba dole in yi warware in fahimtar da manyan nan cewa bayan Allah nan fa sun zalunce ni. Ba kuma ni ma aka zalunta ba, shi masallacin. Domin me? Kamar yadda na sha gaya muku, wallahi azim allazi la ilaha illahu, inda mutanen nan in sun karɓi masallaci a gona suna iya riƙewa, ban da matsala da su, don abin da zan yin nan in dai Tijjaniya za a yi shi za a yi, salati za a yi wa annabi, a yi istighfari, a yi la ilaha illallah. Wallahi ban da matsala dan sunan masu yin hailalan nan yan Tijjaniya, ban da matsala. Dan gidana yana yamma da su, suna gabas da ni, suna hailala. In ma ba za su karɓe ni bako a gunsu mu yi tare ba, zan bi su a gida. Ban da wannan matsala. Matsalar ci ne za su riƙe masallacin, ni damuwa ta ke. Abin da ke faruwa, su kwata a hannuna, daga ba su kuma ƙwace a hannunsu, mun rasa duka. Shine damuwa ta. Saboda an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, an yi ba ɗaya ba adadi, an yi ba adadi. Yanzu Samegu haka aka yi, akwai masallaci a Ɗore haka aka yi, ba adadi. Da 'yan katako, uwa uba 'yan katako, gu mai ruhi a zo aka bani gunnan na ɗebe ku muka je a ranar farko muka kakkaɓo 'yan izala da suka tuba, sai da aka samu sama da biyar a ranar wanda suka iya fitowa ƙararra suka ce sun dawo ɗarika. Shiga ɗaya muka yi wa gun, suka yi ƙulle-ƙullen na aka je rediyo aka ta ci mun mutunci, aka ta mun ƙarya, aka suka ce sun ƙwace guna ban musu. Yau gun ya kuma hannun izala. Sun kasa kom tun daga da suka ƙwace gun a guna, ba su taɓa wani abu na kirki yini ɗaya ba. To na ita ce damuwata. Na ga masallaci irin wannan da aka yi shekaru irin wannan na ta bikin a gama shi, tunda Allah ya kaddara wannan baiwar Allah, Allah ya mata saka da alkhairi, ta zo ta rabauta da arzikin ginawa a kusa da makaranta, ta rabauta da arzikin raya mata shi. Wannan shi yasa na yi tattaki na je na nema, amma saboda su ba sa son zaman lafiya, tun da har na je gunnan aka shiga maganin katanga ce ta raba ni da gunnan, me kai su wannan rigima? Ko za su raya? Balle wallahi ba za su iya raya ba, na rantsi da Allah. Abin da za su shine in sun karɓi daga guna waɗannan hawarijin na gefe, su kuma su zo su kwaci a gunsu, shikenan an gama magana. Haka sai na ce to Allah kai ne shahidi, kana gani ni na imani waɗannan wannan babban wannan shugaba bai fahimci yadda abin nan yake ba. Na yi imani bai aka kai mai, amma Allah kai ka san yadda abin yake, ka nusar da shi. Haka na kudiri a raina na shiga, aka je kuma na roƙe shi a gun wani abu da alfarma da ya wadda a matsayinsa ga sarki, ga gwamna baƙonsa ya zo ko mataimakin gwamna, ga manyan mutanen garin nan da 'yan kasuwa manya. Na matsa kusa da shi na ce na roƙon alfarma ya zo ya ga ɗan tanadin da na yi don in samu damar kusantar masallacin don raya shi. Ya amsan take, kuma bai isu ya zo shi kaɗai bai gayyato mataimakin gwamna.
Ina gani ya raɗa mai ce mu tafi tare. Shi ma kuma ya gayyato ɗan ita Baba Mariya, shine Alhaji Ali Gwate, a girmansa da makaminsa da rigingiminsa. Shi haka ya bar uzuransa a ranar nan na kwaso su, ba hanyar da za a tafi, sai layi suka kama agwagi. A ƙar ana tafi a rana, ga azumi ga rana. Wallahi haka bayan Allah nan suka yi mun alfarman nan, sai da muka je da su suka shiga har cikin Darul Hijira, suka shiga cikin wannan waje da na gina, suka zagaya, suka zagaya. Ya ga al'amarin nan wanda kuma Allah ya kimsa mai ga lallai ba a yi adalci da wanda ya wannan, wasu su zo daga gefe rana a tsaka su ce nasu ne. Yayi abu na girma wanda ɗazu aka yi abun, yanzu ina nan aka mun waya, ka ji sanarwa a rediyo? Na ce ban ji ba. Ga sarki ya ce a sanar ya maima da masallaci. Allahu akbar. Jazahu Allahu khairan wa kafahu dairan wa razaqahu simaral janna. Da haka ya jama'a, a yanzu babu wani abu da za mu ce za mu fara yi. Ina son komai mu yi da tsari mu fara zuwa, don yanzu nan saboda mai gaya min na tabbata ba zai ƙarya ba ne ba ma, wanda ya gaya min ɗin babba ne. Amma ba za mu zartar daga wani abu da za mu yi ba sai da izinin ɓangare biyu. Duk wani abu da za mu tsara na raya masallaci, na ammara shi, na ibadarsa, sai da farko da izinin shi mai martaba sarki, domin masallacin nan a hannunsa yake, kuma yanzu shi ya danka mu, da izinin ita kuma baiwar Allah da ta gina gu. To wannan shine tsari. Ba wani abu da za mu ce ga abu da za mu mun tsara, za mu nuna musu, in sun ga yayi khalas. Mu dama dai burin mu na a ba mu gun dan mu tsatsara abubuwan da mun tabbata zai su yardar da Allah, za su yardar da manzon Allah, za su raya gun, kuma da wanda ya ba mu gun da wadda ta gina gun za su samu lada na abin. Ba wani abu da za mu fiye da shi. Za ka musu tsara, za mu kai, in sun ga sun amince a yi, sai mu da a sanar da ku, sai mu shiri aji a fara. Za ka ma cewa me za a yi ba a zo wannan batukun. Yanzu dai mataki na farko, Allah ya tabbatar da haƙƙinmu, ya fito da gaskiyarmu ga shugabanni, sun gane murɗe-murɗen waɗancan masu ƙulle-ƙulle, sun yi watsi da su. To alhamdulillah an yi babbar nasara. To ga kuma yanzu mu fara gaban kanmu. Da ka ita ma Baba Mariya mu yi mata addu'a. Bayar Allah nan yadda ta fara aikin nan bata tsaya ba sai da ta gama, kuma ta ɗora makaranta a sama. Mu sa ta addu'a, mu sa mahaifinta Alhaji Sunusi ɗan tata da kakanta Alhaji Alasan ɗan tata a cikin waɗannan ƙulhuwa uku, su ma'ayi musu uku. Allah ya kai gare su, Allah ya rahamshe su. Ya jama'a, ƙul huwallahu uku ta farko, a fara ta hadiya ga waɗanda muka keɓanta da ita. Ƙul huwallahu ahad uku zuwa ga waɗanda muka ƙudiri niyyarsu danta, diyarta don su. Ƙul huwallahu ahad uku har yau. Masu shiga tsakaninmu da mai martaba sarkin Kano, Allah kai mana maganinsu. Na sha gaya muku na ce masoyinmu ne, makirai ne suka yawa. Allah kar ya kuma kawo saɓani tsakaninmu da shi saboda girman maki. Amma wallahi masoyi ne. Tun da kuka yi fushi nake ta saukar da ku, na ce ku yi a hankali. Akwai waɗanda suke son abin ya yamutse don mu ta samun matsala, amma wallahi masoyi ne. Tun a fushin na gaya muku, ba wai yanzu za a ce ka huce. Tun a da na sha gaya muku ce kakku dinga mai miyagun addu'o'i, wallahi masoyi ne. Akwai makirai ne a cikin al'amuran. To Allah ya mana maganinsu. Ba kuma tsakaninmu da sarkin Kano kawai ba, tsakaninmu da duk ma manya ana mana wannan kulle-kullen. Guri-guri suke zuwa suna yi, suna ɓata mun suna zulman. To Allah ya kai mana maganinsu.
Ka ba mu zaman lafiya da dukkan shugabanni. Wannan tafiya ta muka kare ta da dukkan abinci. Masu neman mu da masifa da sharri a tafiyar nan, Allah ka mai da shi kansu, kai mana maganin su. Qul wallahu ahad uku. Mu karanta ayatul kursi ga mai martaba sarkin Kano. Allah ya tsare shi, ya masa jan gora, ya kiyaye shi dukkan abin da zai zama nadama. Ayatul kursi. Bukatunmu na alkhairi Allah ka san su, ka biya mana. Allah ka biya mana. Ai ita ce tambihin kuma na shigar ai. Ya rabbi ya Allah, ya sami annida, ya kashifal bala, ya man qala wa qawluhu alhaq, ud'uni astajib lakum. Ya Allah, ana nuqad da'awnaka kama amartana, fastajib lana kama wa'adtana. Ya Allah, istajib du'ana wasma' nidana wala tukhayyib rajana برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Alhamdulillah, tafsirin Jawful Fara kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafiwar Raqim, kuma shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya, wanda yake gabatar da shi a wannan babban masallaci na Jami'a Amirul Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Juma'a 2 ga watan 6 shekara ta 2017. Najjarin Layar Kodin Santa muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai ya buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme mu a shagon da muka buɗe na fansar da littattafan malam da fayafayen gani da ji na karatuttukansa a unguwar Tudun Yola Getso Daurawa Funchos. Ma haɗa zama na gaba.